Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Ina Mafita. A yau muna tare da babban baƙo inda za mu tattauna mas'ala akan issue of insecurity. Da farko zan ba wa babban baƙonmu dama ya gabatar da kansa.
Kuma.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Abdullahi Ibrahim Yusuf, kuma ni ɗalibi ne har yanzu, kuma wanda ya san gadon tsaro da ya zagaya ƙasashen Afirka da kuma ya zagaye ƙasashen ƙasa cikin Najeriya, jihohi 36, ba wanda ban tafi ba, kamar sau biyu, sau uku. Akwai wanda na je shi kasan sau shida. Kama dai a cikin ƙasan dai na ƙasan ya rabu kashi shida, six geopolitical zones. So a cikin six geopolitical zones ɗin nan ba wani ɓangaren da wanda ban shiga ba, kuma ba wanda ba san daidai gwargwado ba mu san mu'amalan da yake ciki.
Na'am. To me kake gani yake kawo matsalan insecurity a Najeriya?
Matsalar insecurity a Najeriya ba matsala ba ne wanda yau za ka ce yau ne ya fara tasowa kowa da sauransu. I will refer you to a colonial era, 1914, during the Northern and Southern amalgamations, lokacin da Frederick Lord Lugard ya yi amalgamations. Tun wannan lokacin Turawan mulkin mallaka da suka zo sun kawo tsare-tsarensu da ya zo akwai wasu ɓangare na Najeriya wanda suna da already tsarinsu na Da suke tafiya.
gwamnati, na'am.
Sun zo sun samu northern part of Nigeria suna da tsari na gwamnati da structure su da emiyansu da wannan. Akwai takardan shi Lord Lugard ɗin, Mandate in Africa. Za ka iya nema ko masu sauraro za su iya neman Dual Mandate in Tropical Africa. Sunan takardan nashi a shafi na kusan 170 yake cewa akan cewa su Najeriya ya rabu kashi uku ne by ethnicity, da Yarbawa and Yeah.
Hausa da Fulani.
So da ya zo yana describing in northern part of Nigeria in particular, ya ce su northern part of Nigeria suna da tsarurruka, sun zo Turawan mulkin mallaka sun same su da tsarurruka.
Wannan tsari.
So da suka zo bayan wayannan abubuwa, suka zo suka rarraba ƙasar lokacin su Macphersons, wanda yana da tsawo dai ba za mu yi time ba zai bar mu kawo shi gabaki ɗaya ba.
sosai
To amma dai Macphersons ma ya yi emphasizing a cikin Macpherson Constitution.
Constitution na.
Shi ma ya yi emphasizing sosai da abubuwan da suke kawo Insecurity.
insecurity.
Akwai How Europe Underdeveloped Africa by Walter Rodney. Wani littafi ne wanda duk ɗalibin political science dole ne ya kamata ce ya san takardan Walter Rodney. Takardan Walter Rodney ya ce there are factors of underdevelopment, three basic factors of underdevelopment. Na farko akwai poverty.
Poverty, na.
Talauci.
Talauci, eh.
Na biyu shine unemployment.
Rashin aiki.
Rashin aikin yi. Sai na uku inequality. Inequality shine rashin kawo gaskiya tsakani ni da An ce behind every crisis in the world is injustice and solution to the crisis is justice and fair play.
mutane, na'am.
So shi abin da yake kawo rashin tsaro, aka ce absence of peace is war and absence of war is peace.
Peace sosai.
So abubuwan da yake kawowa na farko, wannan abubuwa guda uku da Walter Rodney ya kawo su, su ne ƙashin bayan
zaman lafiya.
Rashin zaman lafiya a kowane. To mene ne zai kawo wannan da na yanda na gaya maka wannan maganganu guda uku da kuma yanda na gaya maka a littafin Walter Rodney ya mentioning wayannan abubuwa. So if you can go back to the book, za ka koma wannan littafin ka duba shi yanda ya kamata.
Ya yi mentioning wayannan abu guda uku da are the basic criteria da suke kawo ƙashin baya
Amma rashin zaman lafiya.
Kowane society. So wannan idan ka duba Najeriya in particular, abin da zan ƙara maka daga cikin wannan littafin, na farko akwai ethnicity, akwai religion, akwai regionalism. Ethnicity shine ƙabilanci.
Ƙabilanci sosai.
Ƙabilanci yau da nake yau ina Abuja. To ka ga kamar yadda ɗazu nake gaya maka, shi kamar gwamnati na yanzu, there are factors da yanzu ana ta is been going around na yanayin appointment da tsari. To tsarikan gwamnati na ethnicity da nake ma magana ne, shine idan ka duba an yi tsarin cewa political party kamar APC yanzu yanda suke sun yi tsarin cewa power should move to the south. So after 8 years of the northern people, that power should move to the south. So power move to the south and an yi moving to southwest. So sai Yarbawa suka zo is one of the crisis, is one of the causes of wannan. Saboda su yanzu shi kan shugaban ƙasan bai gama sanin Najeriyan ba, bai gama sanin yaya ta ina zai kama ya kama wannan su waye ne.
Su wa za a
danne sa da za a yi tafi da su. Babu gwamnati, babu sense of belongingness a cikin tafiya. So shi wayannan abubuwan da na gaya maka da wannan takarda da na referring maka ta Dotni su ne causes da yake kawo rashin zaman lafiya a ƙasa gabaki ɗaya.
Na'am. To me ra'ayinka game da hasashen da mutane suke akan cewa contract ko kuma sake fitowar Boko Haram?
Ok, wannan reemergence na Boko Haram back into wannan sabe-saben attacks da ake yi. Na farko zan ƙara referring naka ga wani takarda ana ce mishi New Conviction of Economic Herdsmen. Wannan takardan zai laying maka foundation gabaki ɗaya wayannan ƙungiyoyi da suke ƙasan nan gabaki ɗaya. Ƙungiyoyin tallafi da suke ƙasan nan gabaki ɗaya. Me yasa suke nan? Ya faru a Somalia. Ka je ka kalla case of Somalia, me ya faru a Somalia yau? Ya Somalia take ciki? Ka je ka tambayi Liberia, me Liberia suke ciki after the war? A ƙungiyar NGO sun zo, me ya faru? What are the causes of those intergovernmental relations and confederations? Su federalism. Duk wayannan abubuwan are factors da za ka gane cewa a dawo attack na wannan littafin zai baka background na fahimta menene duk inda ka kalla ana crisis, to akwai wani abun da ya sa wannan abin yake faruwa. So North East entirely Allah ya albarkace mu da mineral resources. Kuma a nan Gajiganna akwai petroleum da aka yi discovering about 20 years ago.
Kai.
Wannan
Petroleum.
Petroleum da aka yi discovering is a sloping ground da zai taɓa har na Libya. So mu in muna cikin gangare ne. To taɓa wannan kuma ƙasashen Francophone sun za ƙasashen Francophone, idan na ce ƙasashen Francophone shine ƙasashen da Faransa To shine suka zagaye mu.
Sosai.
To dole Faransa, we are threat to them, we are threat to wannan Saharan countries ɗin nan duka, we are threat to them. So ba zai taɓa yiwuwa a samu lafiya, a samu zaman lafiya ba. Idan ka duba kwanakin baya General Tchiani ya yi magana ya ce that there should be a reemergence of Boko Haram za su dawo, kuma yanzu mun fara ganin realities ɗin ga abubuwan da suke faruwa ake dawo da attacks day in day out. So but gwamnatoci na ƙoƙari ganin cewa sun Sun tackling abun Yanda ya kamata.
Tackling.
But duk ƙoƙarin da jami'o'in tsaro suke yi in duka bodies na na securities, jama'a ba za su gani ba.
security,
Dalilin da ya sa jama'a ba za su gani ba, saboda ba zai yiwu a ce yau from June 12, 2009, since Boko Haram emerge zuwa yanzu, ba za a ce ba a samu zaman lafiya.
Okay, you mean kai ma kana da tunanin cewa kamar setup ne?
Ah, wannan maganar setup is a script. It's not even set up. In ka ce set up, wani abu ne wanda we plan just now to achieve it. Is a script. Boko Haram is a script. Wanda muna da hujjoji da nan ba da jimawa ba, idan masu sauraro suna so, za mu kawo hujjoji, empirical evidences. Idan lauyoyi suna ma magana, za su ce ma empirical So we can provide an empirical evidences that wannan abu is a script.
evidence, na'am.
Kwanan nan bindigogi 174,000 wani editor a cikin rubutunsa ya ce a hannun 'yan sanda ya ɓata.
Kai.
Could you imagine this?
Gaskiya.
A ce a Najeriya
Ya zama abun wasa.
174,000.
Ya zama abun wasa.
Ana wasa da rayukan mutane.
Sosai.
So Nigeria, we are already finished. Allah Subhanahu wa ta'ala, we are just moving in the grace of Allah.
Allah ya tsare. Gaskiya.
Muna tafiya da will na Allah Subhanahu wa ta'ala ne. Kuma kaman ƙasanmu na North East da Borno, ƙasa ne na addu'a.
Karatu da sauransu.
Na karatu da sauransu. So dawowan wayannan, alhamdulillah, muna da gwamnati da ta tsaya a kai. Ta yi resistant cewa wannan abun, any displaced places, gwamnati tana ƙoƙarin cewa ta ga ta mayar da mutane mazauninsu. Saboda akwai abin da ana ce mashi Human Development Index. Wannan Human Development Index ɗin in bai yi enhancing ba, to babu zaman lafiya. Su mene Human Development Index? Su ne social amenities. Social amenities shine good access, abin da shekara 200 wanda ƙasashen da sun ci gaba sun manta da wayannan abubuwa. Shine ka samu ruwa mai kyau, ka samu hanya mai kyau, ka samu wuta mai kyau,
Samu abinci.
Ka samu abinci. Food security ai wannan shine first priority.
Gaskiya.
Malam, ni da kai in ba mu ƙoshi ba, ba za mu iya zama.
A'a, ba za a zauna ba kam.
To dole ya kamata a yi prioritizing Human Development Index. Gwamnatocinmu su duba, su lura cewa wayannan abubuwan shi ne ginshiƙin rayuwar. Food is the first law of survive.
Sosai.
Shi ne doka na farko ma da ɗan adam zai yi tunani menene wannan. Idan ka duba hierarchy of Abraham Maslow, hierarchy of needs. Na farko ya ce psychological needs. Wannan psychological need ɗin ya ce the first you There is a need for a shelter, there is a need for food, there is a need for water.
Ne food.
Kafin ka fara wani tunani ma.
Sosai.
Before ka zo esteem needs, wannan ba zai bamu time mu ƙara explaining.
Gaskiya.
Abraham Maslow.
Dan lokaci ya tafi. To a ƙarshe dai a gurguje, wane shawara za ka ba wa talakawa har ma da shuwagabanni akan yaya za a ɓullo ma irin waɗannan matsaloli, duba da wasu suna ganin su talakawan ma suna ba da gudummawansu wajen ƙaruwan insecurity ɗin a cikin al'umma?
Shawara guda biyu ne. Akwai ɗan ɓangaren, akwai ɓangaren su Talakawa, akwai ɓangaren su
talakawa ko? shuwagabanni. Na'am.
To zan fara da shuwagabanni.
Na'am.
Shuwagabanni, muna kira da babban murya. Ubangiji duk yanda ya kawo ka shugabanci, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce kafin ka samu shugabanci a musulunce, fazadahu bastatan fil ilmi wal
wal jism. Na'am.
Dole ne za a same ka kana you are very courageous, kana da ilimi kuma kana da tsayuwa a kan mutane, kana da jajircewa.
Sosai.
Wannan ma Kur'ani ya gaya mana.
Na'am.
So na biyu, abin da shuwagabanni ya kamata su gane, Turawa babu wani abin da shuwagabanninmu suke bi na dokan addini, na dokan constitution shi ma ba bin shi suke ba, na dokan Allah ba bin shi suke ba. They only have to follow the personal interests of their mind. A politician doesn't follow any law. He has only the only law he follows is the law of his mind. So wannan abun ya kamata su cire shi, su gane cewa al'umma shi su ne suka kawo su, su ne suka jagorance su, su ne suka sa su inda suke.
Na'am.
So muna kira da babban murya su gane cewa priority ɗan Najeriya ma ba komai ba ne ya wuce abu guda uku nan.
Wallahi.
Ka ba shi wuta, ka ba shi tuwo mai kyau, ya yana da kwanciyar hankalin da zai yana nema
Zai iya yin komai.
Hau ya iya yin komai. To wannan abun in ɗan Najeriya ya samu shi, duk sauran abun ya yafi. Ni dai a ganina kuma ina ganin cewa kowane ɗan Najeriya ko kowane mai ƙaramin ƙarfi, less privileged na Najeriya, buƙatar shi wayannan abubuwan.
Sosai.
So we are calling da gwamnati, Traditional rulers namu gabaki ɗaya a haɗa kai.
Akan ta inganta su kenan. Na'am.
Haɗin kai na guda ɗaya, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kullum Kur'ani yana nuna mana cewa mu haɗa kai.
Kar a rabu.
Kar a rabu.
Sosai.
Kar a kawo rarrabuwan kai tsakanin. To kullum ina fahimta, in na kwanta ina tunanin cewa menene yake kawowa ga kullum Kur'ani yana cewa mana mu haɗa kanmu, mu wannan a zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, na kullum rarrabuwa ake. To ɓangaren talakawa kuma ya kamata a zama masu biyayya da gwamnati. Duk lalacewan gwamnati, Musulunci ya ce a bi su, Musulunci ya ce a musu ɗa'a, a musu biyayya. Duk kafa da ya kamata ka yi reaching out cikin ɗa'a da biyayya, da yi reaching out ga shugabanni, ka gaya musu cewa ga shi, it is my singular honor a wannan program ɗin ta je duk inda za ta tafi akan cewa gwamnati, muna neman gwamnati ta zo da talakawan a haɗa kai, is a collective responsibility. Shi insecurity ba problem ba ne, rashin Rashin tsaro ba ne, ba na iya gwamnati ba ne.
tsaya.
Is a collective responsibility, is a responsibility of everybody coming together a kawo. Ta yaya ya zama collective responsibility? Ta yaya ya zama collective responsibility? Ya zama collective responsibility ne in the sense of kai information da yau za ka yi leaking to a community agencies da gwamnati ne helping it go a long way a samu zaman lafiya.
Sosai. To amma yanzu baka ganin information ɗin before ya reaching ɗin su ma aiki ne?
Ba aiki ba ne.
Ta yaya kenan shi?
Kafan sada zumunta da ya kamata yau in ka ga abubuwan da yake faruwa a cikin community ka, akwai kansiloli, akwai traditional rulers da yau ka yi sauke farillanka.
Sosai.
Yau ko yaya duk information da ka ga abu suspicious a cikin community ka kai yelling out, zai yi amfani. It will go a long way.
Na'am.
Shi ne fatanmu.
To, masu kallo, duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu tare da babban baƙo namu. Gaskiya maganganunsa dai abubuwa ne na duba wadda ya ba da reference. Mutum zai iya duba waɗannan littattafai ya ƙara samun ilimi akan wannan, kuma muna fata wannan matsala da muke fama musamman a arewacin Najeriya.
Ya shige mana gaba kuma Allah ya yi mana.
To da wannan muka kawo ƙarshen shirin, sai wani lokaci in mun sake haɗuwa. To assalamu alaikum malam.